Yayi.
Ta jama'a masu kallon Alfijir Rediyo da kuma saurare, ni ne dai Abubakar Salihu Dan Tsuntsu nake kasancewa da ku daga nan gidan tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari. Kuma kamar yadda kuke kallo yanzu haka, wannan shine wurin da ake sa ran za a rufe shi tsohon shugaban ƙasan. Kuma kamar yadda kuke gani, ga wasu itace nan an shata, a nan ne ake sa ran za a yi mishi kabari gobe idan Allah ya kai mu, ranar Talata 15 ga watan Yulin shekarar nan ta 2025 da muke ciki. Wannan shine wurin kamar yadda kuke gani, gashi nan. Za dai a yi jana'izar ne kamar yadda gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya faɗa, a gobe Talata da misalin ƙarfe 2 na rana. Kuma a goben da misalin ƙarfe 12 na rana ake sa ran za a kawo gawar shi tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari a nan Najeriya.
Shawara ta yanke aka zartar shine za a taho da gawar baban namu mamacin ƙarfe 6 na safe za su baro birnin London a su iso birnin Katsina da ƙarfe 12 na rana, kuma mu ɗauko mu wuto Daura. Ana sa ran za a yi jana'izar ƙarfe 2 na rana gobe. Kuma mun zo ne mu ga tsare-tsaren da ake na tsaro da kuma diba wurin da za a binne shi, da wurin da za a yi mashi sallah, da wurin da za a zanna bayan an gama. To da yake mun samu sakamako na cewa yanzu haka dai akwai shugabannin ƙasa guda biyu da suka tabbatar da za su zo wurin jana'izar, kuma ga shugaban ƙasar Najeriya shi ma ya tabbatar da zai zo da sauran manya-manyan mutane. So shi ne dole mu tabbatar da an yi tsari da ya kuma kasan a marigayi a tsohon shugaban ƙasa mutum ne na talaka. Kuma za ka san za mu yi tsari saboda mun san talakawa da yawa masoyan shi wanda suka ba da rayuwarsu domin shi za su zo wurin yin jana'izar shi domin nema mashi rahama ta Ubangiji. So don haka dai muna kira ga duka masoya da 'yan uwa da aminai da dangi da za su zo wurin jana'izar, zamana an bi doka saboda akwai manya-manyan shugabanni da za su zo. Akwai buƙatar a bi shawarwarin da jami'an tsaro suka bada domin a ga an yi abun cikin kwanciyar hankali. Kuma dai dama duk abin da muke nema da masoya da aminai da 'yan uwa da dangi shine nema masa rahama Ubangiji. Kuma in aka bi doka da ƙa'ida, a lokacin ne za a samu natsuwar da za a nemi ba da wannan neman rahama, neman addu'o'i da ake buƙata. Fatanmu dai shine a yi lafiya, a ƙare lafiya. Kuma fatanmu Allah ya ba shi rahama, ya sada shi da mala'iku rahama, kuma ya ba shi aljanna firdausi.
A gurguje da ƙarshe, Excellency, a nan gidansa za a yi ko a gidan sarki za a binne shi?
To, abin da dai duka da 'yan uwa da dangi da masoya aka yanke hukunci shine za a binne shi a cikin gidan shi nan da muke ciki. Sannan kuma za a fita a je fada mai martaba a yi mashi sallah. In an yi sallah za a dawo da shi gida a binne shi, kuma a zauna kuma a ci gaba da yin addu'o'i.
Thank you.